To bari mu faro abin, wato labarin namu da yarjejeniyar kasuwanci da kula tsakanin Indiya da Tarayyar Turai. Wanda ake kallo, masu sharhi na ganin kamar wata hanya ce ta ramo gayya ga Amurka da kuma Donald Trump, wanda ya yi barazanar kakaba haraji da matsi na tattalin arziki saboda ƙoƙarin sai ya mallaki wannan guri na Greenland da ke ƙasar Denmark.
Ƙwarai da gaske.
Ya za kulla yarjejeniyar kasuwanci tsakanin India da Tarayyar Turai. Wace illa hakan zai yi wa Amurka, ganin cewa Tarayyar Turai nan ita kaɗai ce ta rage wa Amurka a matsayin wata babbar ƙawa da take zaman take mara ma manufofinta a dukkanin yankin, musamman yankin Gabas ta Tsakiya?
Wato ba zai iya yin wata illa kai tsaye da wuri-wuri ba nan kusa. Kuma ba zai zama cewa Amurkan kaɗai wa illa ba. Wani abu ne, wani mataki ne wanda zai iya taɓa duka ɓangarorin guda biyu. Amurka tana da tasiri ƙwarai da gaske a gurin Tarayyar Turai ta fuskoki na fuskar tsaro da tattalin arziki. Kusan ka iya cewa kashi 95 cikin 100 na abin da yake da alaka da tsaro da tattalin arzikin ƙasashen Tarayyar Turai na hannun Amurka. Wannan ya sa shugaban Amurka shi Donald Trump ɗan gaba gadi yake iya buɗe baki ya gaya musu kowace irin magana, ya musu barazana, saboda ya san cewa wuyansu a hannunsa yake.
Ya yi barazana.
Saboda haka, ko da kafin zuwa shugaba Donald Trump ko kuma kafin wannan sabon barazanar da ya yi ga su ƙasashen Tarayyar Turai, wanda yake magana cewa babu ƙasashen Tarayyar Turai idan babu Amurka. Babu tattalin arzikin Tarayyar Turai idan babu Amurka. Yake cewa idan Amurka ta kai bantanta ta fuskar tattalin arziki, to Tarayyar Turai ta kai bantanta. Idan Amurka ba ta kai ba, to su ma ba su kai ba.
Amma sun fara canza gawaye yanzu ai.
Eh, a to a dole, a shi sa na gaya ma tun ma kafin yi wannan barazanar suna ƙoƙarin bullo da hanyoyin da za su rage dogaro da Amurka. Domin idan Amurka bata kware musu baya nan kurkusa ba, to sun kwana da sanin cewa nan da ɗan ƙanƙanin lokaci Amurka za ta juya musu baya. Wannan yasa suka fara tunanin ya za su yi su nemo wani layi wanda zai taimake su rage dogaro da Amurka kai tsaye. A hannu guda kuma su rage dogaro da China ita kanta, saboda ci gaba idan yau suka rage dogaro da Amurka suka koma China, ai an sare maciji ne, an kashe maciji ne ba a sare kai ba. Kuma still Amurka za ta ƙara kallon sa a matsayin barazana saboda yadda take mu'amalar ta take da tsakaninta da China, musamman ta fuskar kasuwanci da tsaro. Saboda haka, amma suna kallon India a matsayin babbar kasuwa ita ma, saboda India tana da kusan 1.7 million people, billion people. So babbar kasuwa ce ta fuskar makamashi, cinikayya da sauran abubuwa. Saboda haka suna ganin cewa yin mu'amala da wata ƙasa ba Amurka ba yanzu, ba China ba, zai ƙara ba su sauƙi samun kayayyaki da sauƙi, kuma za su shiga kasuwar duniya su ma a dama da su. Kuma wannan hikima ce su suka wa kansu, kamar yadda na gama a baya. Babu ko shakka idan aka ci gaba da samun shugabanni daga Amurka irin shugaba Donald Trump, to za a wayi gari wata rana tare da Turai su gansa tsakiyar titi ba tare da taimakon Amurka ba.
To amma yanzu, kamar yadda na faɗa, Tarayyar Turai ita ce babbar kawar Amurka, musamman a manufofinta ta na Gabas ta Tsakiya.
Kwarai da gaske.
Yanzu ta tabbata Amurka ta kaɗa jirgin ta na yaƙin nan da ake kira USS Abraham Lincoln zuwa Gabas ta Tsakiya.
Abraham Lincoln.
Kuma an san ina manufar take. Iran ce.
Haka.
Wannan ya biyo bayan wani abu da ake kira ba sabon ba, inda ƙasashen Larabawa dukkaninsu suka haɗu akan ba za a amfani da ko sansani ko sararin samaniyar su wajen kaiwa Iran hari ba.
Iran hari. Haka.
Wanda ya sanya dole Amurka ta tura wannan jirgi, wanda tura shin kawai bisa kiyasi a kullum ta Allah yana cin dala miliyan 6.
Eh, ƙwarai da gaske.
Wanda ya tilasta mata dole ta kashe waɗannan kuɗaɗe domin ta cimma manufarta.
Eh, ƙwarai kuwa.
Waɗannan abubuwan da take yi a tsawon lokaci a Gabas ta Tsakiya sun tayi su ne bisa taimakon ƙasashen Tarayyar Turai.
Kwarai da gaske.
Musamman Jamus, Faransa da Birtaniya.
Birtaniya, ƙwarai da gaske.
Yanzu gashi an fara ba ɗanyen ganye tsakaninsu. Za ta sami da take so a wannan yankin?
Eh, to ka san da yake rigimar Amurka.
Saboda wajen musayan bayanan sirri da sauran
Kwarai da gaske, wato Rigima ko kuma alaka tsakanin ƙasashen Tarayyar Turai da Amurka ai dan juma ne da dan jummai.
Haka.
Kuma wata matsala guda ɗaya ba kasafai tafiya raba su kai tsaye ba, saboda kowa yana buƙatar kowa.
Haka.
Amurka tana buƙatar ƙasashen Tarayyar Turai wajen ɗabbaka manufofinta a ko'ina a duniya. Ƙasashen Tarayyar Turai suna buƙatar Amurka wajen kare muradansu da manufofinsu a ko'ina a faɗin duniya. So da haka akwai abin da yake iya zuwa za su rabu, amma buƙata kuma za ta haɗa su guri ɗaya. Saboda haka yanzu buƙatar Amurka, musamman abin da Amurka take so ta yi yanzu akan Iran, wani abu ne wanda babu ko shakka, la shakka Amurka tana buƙatar haɗin kai da goyon bayan ƙasashen Tarayyar Turai. Saboda kamar da ka faɗa, bayanan sirri, taimakon makamai, wani operation yana buƙatar joint operation da ke buƙata, akwai buƙatar kuma a haɗa kai da su. Saboda haka dole matsalar su ta fuskar tattalin arziki da ke tsakanin su ko barazana da ke tsakanin su wannan daban, amma ta fuskar manufofi wanda suke da alaka da barazana ga tsaron Amurka, suna ganin Amurka ta sa musu, sun gamsu a ransu cewa duk wata barazanar tsaro da take tunkara Amurka, to barazanar tsaro ce ga ƙasashen Tarayyar Turai. Saboda haka dole ne za a zo kadamin da ko da an samu rabuwar kai a baya akan wata matsala, to akan wannan dole za a haɗa kai, saboda matsala ce wadda suke kallanta a matsayin duka za ta shafe su.
Amma manufofin wasu ƙasashen na nahiyar Turai a ƙasashen Gabas ta Tsakiya ya fara sauyawa tun bayan da aka yi wani yaƙi na kwana 12 a tsakanin Iran da Isra'ila.
Haka.
Wannan kana iya cewa yaƙi na tsakanin Iran da kuma ƙasashen yamma gaba ɗaya.
Eh, ƙwarai da gaske. Shi wannan yunkurin da ita Na kwana 10,
A wancan yaƙin da aka yi na kwana 12 da taimakon Faransa da Jamus da Birtaniya da kuma Amurka.
aka yi shi, Haka.
Aka yi haɗaka da ita Isra'ila.
Eh, ƙwarai da Haka.
Aka yi wannan yaƙin. Kuma an gaida ta kasance.
An gaida ta kasance.
Faransa tun daga lokacin ta fara janyewa daga sabgogi irin wannan a Gabas ta Tsakiya.
Haka. Kwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske. Ko a makon da ya gabata an ji maganar shi Macron ne.
Iyaka yakar Iran a wannan yankin, musamman wannan mashigin ruwa Na Hormuz, zai taɓa tattalin arzikin ƙasashe da yawa.
na Hormuz. Kwarai da gaske, duniya gaba ɗaya.
Duniya.
Kwarai kuwa.
Kana ganin za su goyi bayan Amurka ta kaddamar da hari, yaƙi na fito na fito gaba ɗaya?
Ba zai yi ba. Ai ita kanta Amurkan yanzu wato tana leƙawa kuma sai ta dawo. Dalili shine, na farko, Iran ta yi barazanar rufe mashigi na Hormuz, wanda kowa ya san wannan, kuma ta taɓa yi a baya na kwana 2 ne ko kwana 3, kowa ya ga yadda tattalin arzikin ƙasashen Tarayyar Turai ya tsinci kansa. Iran ta yi barazanar farmaka duka kadarorin Amurka da suke yankin Gabas ta Tsakiya. Kuma farmaka kadarorin Amurka da suke yankin Gabas ta Tsakiya, abin ba zai tsaya nan ba. Duk ƙasar da ta yi, kamar da karanta ne yanzu, duk ƙasar da ta ba Amurka tallafi na amfani da military base ɗin Amurka da yake ƙasar aka farmaki Iran, Iran ta ce za ta kalle su a matsayin legitimate target.
Yawa, kawai ma su ma abokan gaba ne.
Yawa, saboda haka rikici ne wanda yake da harshe da yawa ko harshe guda biyu. Na farko, zai taɓa tattalin arzikin Amurka da ƙasashen Tarayyar Turai, wanda ba za su so wannan ba. Na biyu, zai kawo regional tension tsakanin ƙasashen yankin Gulf, wanda su ba za su yi wannan ba. Wannan shine dalilin da yasa suka yi amfani da baki ɗaya, da kalma ɗaya, da harshe ɗaya, buƙata iri ɗaya, cewa ba su yadda Amurka ko ba za su ba Amurka airspace ɗinsu ko a amfani da military base ɗin America da yake ɗaya daga cikin ƙasashen yankin Gabas Tsakiya a farmaki Iran ba. Saboda haka wannan shine abin da ya jawo Amurka kullum take son take ƙara ja da baya, sai dai barazana, sai kuri da sauran abubuwa. Iran ba kan wallasa ba ce. Kamar yadda ka faɗa, yaƙi da aka yi na kwana 12, wanda mu muna kallon sa a matsayin gwaji ne don a gwada ƙarfin Iran ɗin, amma ya zo da abubuwa na ban mamaki. Iran ta ba duniya mamaki, ta ba Amurka mamaki. Yanzu jiya masana suka ce an gano akwai wasu bama-bamai na ƙarƙashin ruwa wanda ba su da wato magnet, maganaɗisu da za a iya tracing a lalata su, wanda kuma an tabbatar in wannan Abraham Lincoln ɗin ya tunkari wajen, babu ko shakka bomba za su tashi da shi. An kasa detect, it's undetected.
A cikin teku.
A cikin teku. Saboda haka Iran tana da makamai, manya-manyan makamai waɗanda ba a san su ba.
Da kuma fasaha.
Wani ya tambaye ni, na ce masa ba ni tsakanin Iran da Amurka nasara. Na ce mai nasara da ita Allah ce. Amma bisa ga abin da yake a zahiri, kowa ya sani ƙarfi militarily Amurka ta fi ƙarfin Iran. Ba ta da sa'a a duniya. Na yadda da wannan. Na ce amma nasara akan Iran ban ce za a sami ta da sauƙi ba.
Ba abu ne mai sauƙi ba.
Babu ko shakka, jikin kowa zai gaya masa. Abu ne mai wahalar gaske. Iran ta shirya.
Saboda wani abu da za a iya cewa watakila ya taimaka wa ita Iran din shine ta jima a matse.
Haka, ƙwarai da gaske.
Ta saba da matsin lamba, ta saba da takura, sadaka da tsangwama.
Kwarai da gaske. Eh, ƙwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Tsawon wannan shekarun da ta kwashe ana tsangwama ta bai hana ta yin abubuwan da ta cimma ba.
Abdulbaki, kafin shekara ta 1979, hatta kofi da ake shan shayi sai an kawo daga Faransa ake amfani da shi a Iran. Abinci wani ma baya karyawa a Iran sai an kawo, sai jirgi ya sauka daga Faransa, saboda ba sa iya komai.
Komai sai an kawo daga
Turawa sun shiga jikinsu, sun yi amfani da gwamnatin Shah Reza Pahlavi sun durkusar da ƙasar ta yadda ba za ta iya taɓuka kanta komai ba. Amma a yau Iran ta samo wa kanta, ba magana abin da za a ci ko za a sha ake ba, hatta yau Iran ta shiga cikin manyan ƙasashen duniya, ana bugawa da ita abin da shafi science and technology, kimiyya da fasaha, ci gaban zamani ba a wuce ta ba. A yau akwai takunkumai kare tattalin arziki 8,000 da wani abu akan Iran, amma wannan bai hana Iran kai bantanta ba. Saboda haka duk wannan barazanar da Amurka take, Albaki, Amurka ta fi kowa sanin ƙarfin Iran, kuma Amurka ta fi kowa tsoron shiga wannan yaƙin, domin yaki ne wanda ba a hasashen nasara nan kurkusa.